Assalamu alaikum masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani muna kawo muku wannan ƙayyataccen shirin na mai farin jini, wato Makauniyar Soyayya. A kullum muna kawo muku masoya guda biyu waɗanda suka haɗu a social media. To kamar kullum yau ma mun sake gayyato muku wasu, ku dai kawai ku biyo mu don ku ga da wasu baƙi muke tafi.
Tun daga so ya shige zuciyata nake ta fama, har ya ci ƙarfin jikina, gashi ina ta girma. Ni dai so nake yi mata ba ma ɗan kaɗan ba, kuma ban san yadda zan je na bayyana ba. Makauniyar soyayya.
Barkanku da warhaka.
Barka dai.
Da farko ina so ku faɗa min sunanku da kuma inda kuka fito.
Da farko dai sunana Usman Ishaq.
Suna na Maimuna Suleiman.
To sai dai kuma ba ku faɗa mana inda kuka fito ba.
Na fito daga garin Adamawa ne.
Ni 'yar Kano ce.
To masu kallo da saurare, kun san muna kawo muku masoya guda biyu waɗanda suka haɗu a online. To kamar kullum yau ma mun sake kawo muku masoyan da suka haɗu a online. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yaya tattaunawar tamu za ta kaya. Ina so ku faɗa min ta yaya aka yi kuka fara soyayya. Na ga kun yi shiru, da alamar wannan tattaunawar tamu za ta yi zafi.
Tabbas dukkanmu da abin da muke tunani a cikin zuciyoyinmu. Duba da an ce mata sun fi maza yaudara, sai gashi an samu akasin haka. Wannan karan maza sun fi mata yaudara.
Da gaske na yaudare ta. Na gaskiya ina nadama da na sani yaudarar da na mata. Kuma ina fatan duk wanda zai ji wannan hirar zai mun alƙalanci daidai da abin da ya fahimta.
Ya shigo cikin rayuwata ce ta wata fuskar da bata dace ba.
Ranar da na fara ganin ta, tare na ganta da wata 'yar makarantar mu. Tun ranar na kamu da santa, amma na rasa hanyar da zan samu na fahimtar da ita haka.
Ranar da classmate ɗinsu ta fara zuwa gurina, ranar ne ya fara ganina, shi ma kuma ba unguwarmu yake ba, yana zuwa wajen abokin shi ne sosai. Bayan na fito daga gida, na raka ta wajen su. Ko minti 2 ban kai ba, na koma.
Tun daga wannan ranar na sanar da ƙawarta cewa ina son ta. Ta ce min babu damuwa, za ta sanar da ita, amma ba ta faɗa mata ba. To amma abin da na fuskanta, ƙawarta ta tana sona, ni kuma ba ni da ra'ayin soyayya da ita. Tun daga wannan lokaci sai da na bi hanyoyi da dama na binciko ta yadda za mu haɗu da ita. Wata rana mun haɗu da wannan ƙawarta ta, muke tambayar ta, sai take ce mu bari ma ta kira ta a waya. To a wannan lokacin ne na samu damar da na saci lambarta a wayar ƙawarta.
Daman a wayar ta kasaci lamba ta, shine kace ni na baka da hannuna? Me yasa kana min ƙarya da yawa ne?
Ki yi haƙuri, yau za ki san amsoshin wasu tambayoyi da kika daɗe kina yi min a baya.
Ina so ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi har ya gama ba mu labarin abin da ya faru. Muna jin ka.
Tabbas don rashin kyautawa, na san ban kyauta mata ba. Na yi mata ƙarairaki da dama a tarayyarmu, kuma na san ban kyauta ba, amma dai ki yi haƙuri. Wallahi ƙaunar da nake miki ita ta sanya na yi duk abin da na yi.
Kar ka damu, ci gaba da magananka, muna sauraron ka.
Daga ranar da na saci lambanta a wayan ƙawanta, a wannan ranar na buɗe sabon WhatsApp chat da ita. Bata kwana ba ta amsa mu. Har take tambaya na ina na samu lambanta. Ta yi ta yi na faɗa mata, na ƙi. Har sai da na saka mata magana ta faɗa min wani waje da take yawan zuwa. Sai na ce mata eh. Daga wannan lokacin ban neme ta ba sai yanzu.
Babban abin da ya ɓata min rai a ranar, ya bayyana min komai na rayuwata, kasuwancin da nake, makarantar da nake, komai da komai ya bayyana min. Ke har abin da bai kamata ya sani a kaina ba, duk ya faɗa min. Ki duba girma da alkunya na ƴa mace, amma na sauke na kira shi ya muku ya faɗa min, amma haka ya rinƙa min wasa da hankali. Wai kuma yana sona. Na yi na yi ya sanar da ni wa yake faɗa mishi sirrina, amma ya ƙi. Daga ƙarshe ya faɗa min sunan wasu ƙawayena, wai su suke faɗa mishi sirrina. In taƙaice miki wannan zancen, ni 'yar makarantar nasu ma da yake faɗa, ni ban gane ta ba.
Tun da nake ban taɓa wasa da hankalin wani mutum ba sai a kanta.
Saboda ta yi min kwarjini yadda ba ku taɓa zato ba. Don irin ɓarauniyar hanyar da na neme ta, wallahi ni kaina na san ban kyauta ba.
Ba ka da uzuri wallahi. Abin da yake bani mamaki, zai chat da ni ko ya kira ni a waya ya faɗa min duk wani tufafi da na saka ko kuma duk wasu abubuwan da nake yi.
Amma gaskiya ka ba da maza. Mu dai ba mu san maza da irin wannan halayyan ba.
Shi ne ni ma na gani, idan har so na kake yi, ba sai ka faɗa min ta online ba. Kawai ka kira ni mana ko ka tunkare ni. Ra'ayina ne karɓan ka ko kuma akasin sa. Ba wai kai ta wasa da ƙwaƙwalwata ba. Sannan abin da yake bani mamaki, ranar sallah ya kira ni, wai na yi wankan sallah ni da ƙawata. Ya faɗa mana a daidai inda muke. Na ce mishi ya taimake ni mu haɗu gobe a bikin sallah. Mutumin ki ya ƙi yarda. Kawai sai ya kira ni ya ce ina waje kaza da ni da ƙawayena da kaya kaza. Na yi ta waige-waige amma ban gan shi ba.
A wannan ranar ma ta so mu haɗu, ya ce sai washe gari. Ta ce idan har ban zo a wannan ranar ba, kan na sake neman ta.
Ya kira ni da asalin layinsa. Na so in gane amma ya baiwa wani don ɓadda kafa duk don kar in gane. Da wannan dalilin na ce mishi ya yi haƙuri mu haɗu ranar da muka fara haɗuwa. Nake tambayansa me yasa ya duk abin da ya yi. Ce min yayi wai so ne. Na ce mishi wannan ba so ba ne. Tun daga wannan lokacin na yanke duk wata alaƙa da shi saboda ban san me zai min nan gaba ba.
Amma gaskiya bai kyauta ba. Wallahi ni karan kaina ban ji daɗin abin da yi ba.
Akwai abubuwa da yawa wanda ya kasa faɗa min gaskiyansa wanda sai yau nake jin su. To ka je don kanka, amma ka sani ba zan iya soyayya da kai ba har abada.
Ki yi haƙuri, tunda mun tare ni da shi muna mai baki haƙuri.
Gaskiya ba zan iya ba. Masu kallo da sauraro, ku ajiye min sakonninku a comment section don na san ba za ku goyi bayan wannan cin zarafin da aka mun ba, saboda an cutar da zuciyata.
Makauniyar soyayya, makauniyar soyayya, masoyiya.
Amma ni ina gani tunda ba ta yi blocking ɗinka ba, ai za ta iya neman ka ko? Amma kuma ya magana sabon layin da kai?
Kamar yadda ta wuce ɗin nan, haka ma ranar ta wuce. Ina ce mata magana, ta ƙi kula ni. Bayan ta koma gida, na kira ta, bata sake ɗaukan wayana ba har yau. Sai dai kuma ko chat ne mata, za ta buɗe, amma ba za ta bani amsa ba. Abin jin daɗi na shine da bata yi blocking ɗina ba.
Na baka shawara za ka iya ɗauka?
Saboda shawara muka amsa gayyatar ki muka zo wannan shirin.
Amma ina gani kamar ka kira ta da asalin layinka. Ina ganin kamar yadda ta fuskance ka, za ta fuskance ka a waya.
Anya kuwa kina ganin za ta kula ni kuwa?
Ka yi haƙuri, zan neme ta da kaina, na san insha Allahu za ta fuskanta.
To Allah ya sa.
Amin, amma dai gaskiya baka kyauta ba. Don wallahi ko ni aka yi wa irin wannan zan ɗauki hukuncin da ya fi nata.
Ko ni kaina zan yi, na san ban kyauta ba.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen shirin na mai farin jini, wato Makauniyar Soyayya. Ku dai ku yi mana liking, ku yi mana subscribe a YouTube ɗinmu mai suna Makauniyar Soyayya. Makauniyar Soyayya ta masoya ce. Idan akwai wanda hakan ya taɓa faruwa da shi, ku ajiye mana magana a comment section, mu kuma za mu gayyato ku cikin wannan ƙayataccen shirin na mai farin jini, wato Makauniyar Soyayya. Makauniyar Soyayya ta masoya ce.
Tun daga so ya shige zuciyata nake ta fama, har ya ci ƙarfin jikina gashi ina ta girma. Ni dai so nake yi mata ba ma ɗan kaɗan ba, kuma ban san yadda zan je na bayyana ba. Makauniyar soyayya,